Baba.
Wannan.
A kai zan tambaya.
Ai yana ɗaya daga cikin ganin da nake baka labari.
Ka san su ke?
Kaska. A malam nan dan sa idan nan ka kashe sigarin nan.
Amma kai wani irin mutum ne. Dan ina shan sigari a cikin makaranta, har wani firgita kake kana gaya min wai ga wani.
Na gaba da ita. Dan ina son ki, bai kamata a ce ki rinka bin wasu yangu-yangun yara na makarantar nan ba. So amma har kike jawo su bayan gari? Ku zo bayan makaranta? Kin san me za su iya miki? Kar ki manta ina son ki. Kuma ba zan taɓa daina son ki a cikin makarantar nan ba. Ko kin so, ko kina so, ko ba kya so, dole sai kin yi soyayya.
Ko kana so ko ba ka so, ba zan yi soyayya da kai ba.
Good! Yau na tabbatar cewa na samu abar da nake so.
Sirri na baki duka ki tattara.
Na yarda so da kai zan yi ba jira.
Kake so ka isar a kaina? Wato makarantar ku kuke ƙoƙarin ku zama da makaranta makarkata kenan, ba makaranta ba, ba wurin karantarwa ba, wurin.
Wannan ɗabi'un da kuke yi, Khalid, a matsayinka na mai suna irin naka, sunanka babban suna ne a tarihi. Wanda jarumi ne wanda yake da sunanka, ba a san shi jarumtaka irin wannan ba, jarumtaka jarumi ne a fagen yaƙi. Kai Nuruddin, kai ma ina jin baka san ainihin tarihin sunanka ba. Sunanka babban suna ne a cikin musulunci, Nuruddin, hasken ga yau bi iznillahi ta'ala za mu kawo ƙarshen irin wa'annan ɗabi'u da kuke mana a cikin makarantar nan. Duk da dai na san kun samu goyon bayan wasu malamai daga cikin makarantar nan, amma za mu yi iyayenmu wajen mu ga cewa mun kai ƙarshen wannan abu. Nuruddin,
Malam.
Ka tuna, ka duba, ka mu koma mu duba tarihi na musulunci da aka Akwai wanda aka yi masa alƙawarin aljanna a cikin ku?
Ni na rasa abin da gida ya maka da kake ta hankoran ka dawo ka zauna a cikinsa.
Ba komai Abba. Illa ƙaunar ku ne da shaƙo ku ta min yawa. Shi sa ba na iya yin nisa in ban ku ba. Shi sa na dawo gare ku.
Da ina da wata dama, da na nema maka aiki a nan garin. Ka dawo kusa da ni, saboda ke wanda nake yi a kanka.
La Umma, ba kya kunyar ɗan fari.
Oh. Idan ni ba ta jin kunya ta, ai ta ji kunya.
Ka fa ji Abba. Idan bata so shi ba za ta so.
Yawwa ƙanwata, shi sa nake bala'in sanki.
Ka gane sai da kai zan yi rayuwa.
Rabon mutum in ya ratsa ba zai tsallake ba.
Ku je ku raka shi, ai ba sai na fita ba. Allah ya tsare. Allah ya tsare. Eh. Ko yanzu ai ba sai an gaya muku ba, ai an saba da Lagos, ai ba abin da
Ai kuwa.
Allah ya kiyaye.
So a rai nake na saka ɗaya, ba kamar ki guna da gaskiya. Da za a buɗe zuciya ta ki ji sunanki ne ya zagaya ko'ina.
So a raina kai na saka ɗaya, ba kamar ka gona da gaskiya. Da za a buɗe zuciya ta kaji, sunan ka ne ya zagaya ko'ina.
Ki ne ya zagaya ko'ina.
Na yi dace nan masoyi, zan yi alfahari. Na kasance kamar misalin zara a taurari. Zan yi murna in ka auren na cike buri. Ko a fuska in ka duba so ki damuna.
So a rai nake na saka ɗaya.
Ba kamar ka gona da gaskiya.
Da za a buɗe zuciya ta ki ji.
Sunanka ne ya zagaya ko'ina.
Suna da daɗi idan ka yi kamuwa.
Yarda da ni kar ka sani a damuwa.
Zafin sa ya yi kama da kishin ruwa.
Har abada da so ba mantuwa.
Da ni da ke a so kwai shakuwa.
Ƙaunar ka zuci ta yi ƙararrawa.
Farin ciki zai sani da yau rawa. Da ni da ke muna san juna.
Tamkar ya kai babu gona ɗan uwa.
A zuciya san kina da ɗaya haɗuwa.
Gani tafe kamar wata shamuwa.
Da kin taho ni kwa zan zama zabuwa.
Ka gane sai da kai zan yi rayuwa.
Kar da ki damu ni zan miki garkuwa.
Ko da idan na farka a barci, hotonka ne ke gizo a idona.
Oh shit. You done fucked up now. You done put two of America's most wanted in the same motherfucking place at the same motherfucking time. Y'all niggas about to feel this. Break out the champagne glasses and the motherfucking condoms. Have one on us, alright? Picture perfect. I paint a perfect picture. Bomber hooches with precision. My intentions to get with you with that and double OP. Dog, my fucking homie, use a cold ass nigga on them all.
Showing up, I keep my hand on my gun, cause they got me on the run. Now I'm back in the courtroom, waiting on the outcome. Free Tupac is all that's on the niggas' mind. But at the same time, it seems they trying to take mine. So I'ma get smart and get defensive and shit, and put together a million march for some gangster shit.
So now they got us late. Two multi-millionaire motherfuckers catching cases. Bitches get ready for the throwdown. The shit's about to go down. Me and Snoop about to clown. I'm losing my religion. I'm vicious on these stool pigeons. You might be deep in this game, but you got the rules missing. Niggas be acting like they savage. They out to get the cabbage. I got nothing but love for my niggas living lavish.
I got a pit named P, she niggerino. I got a house out in the hills, right next to Chino. And I think I got.
Rabon mutum in ya ratsa ba zai tsallake ba, haka nake sanki inda soyayyar ki na ci riba.
Hello?
Assalamu alaikum.
Zuciyata. Amma yanzu ina so ki min wata alfarma guda ɗaya.
Taimaka ka faɗa min abin da za ka faɗa min.
Eh, yanzu ina kallon mall ne, ba na so kuma hankali na ya kasa kaso biyu in zo ki gane cewa hankali na ya kasa kaso.
Kin san wanda ya zo?
Mutumin supermarket ko?
Da aka kika gane?
Shi kaɗai na ba mu lamba na dan shi nake tsammanin zai.
Wannan haka yake. Yana haraba yana jiran ki.
Ko dai yana jiran mu ba?
Yana jiran ki dai. In na je me zan muku banda takurawa?
So gamo na jini a zuciya yayi mun zane, ko idanu sa zama shaida kin yi da shi raina.
So a raina kai na saka ɗaya, ba kamar ka gona da gaskiya.
Da za a buɗe zuciya ta ki ji sunanki ne ya zagaya ko'ina.
Na yi dace nan masoyi zan yi alfahari. Na kasance kamar misalin zara a taurari. Zan yi murna in ka auren na cike buri. Ko a fuska in ka duba so ki damuna.
So a rai nake na saka ɗaya,
Ba kamar ka gona da gaskiya.
Da za a buɗe zuciya ta ki ji.
Sunanka ne ya zagaya ko'ina.
Suna da daɗi idan ka yi kamuwa.
Yarda da ni kar ka sani a damuwa.
Zafin sa ya yi kama da kishin.
Raliya, wai tsaya, wai shin me ke faruwa da ke ne? Na kaman kina cikin wani damuwa ne. Lafiya kuwa?
Ina cikin wani damuwa ne. Ina cikin wani yanayi.
Ko za ki iya gaya min wani irin damuwa?
Zan iya gaya maka idan har na gama bincike a kai.
To shikenan. Allah ya sa dai kada ya ja lokaci da yawa. Saboda kin san ni gaskiya ba na son ina ganin ki cikin irin wannan yanayi.
Ba zai ja lokaci ba, idan har na gama bincike a kai zan sanar da kai.
Wato Raliya, a duk lokacin da na kasance tare da ki, aka ce yau gani ga ki mun zo na mana fira. Sai in dinga jin kamar irin an mallaka min ki a matsayin matata ne. Sai in dinga jin daɗi.
Allah ko?
Wallahi, kuma kin san me ni abin da ke damuna ko? In ciki na ɗaya. Ina masifar kishi a ce na ganki da wani. Ke especially ma an ganki kina tare da wani a matsayin saurayinki ko kuna soyayya.
To ina ga daga lokacin fa in na koma gida ba bacci. Hankali na tashi yake wallahi.
Shi yasa nake son duk yanda zan yi na ga naman da ke ga ka zama uban 'ya'yana.
Wai 'ya'yanki? Dan Allah. Wow.
Shi yasa idan ina tare da kai, daɗaɗan kalaman nan da kake mu sai in ga kamar ina lasan zuma ɗiban farko.
Alhamdulillah. To shikenan, babu damuwa. Wannan kalamin naki yasa zan iya mantawa da hanyar zuwa gida ma yanzu. Amma abin da za mu yi, ki tashi mu je in siya miki ice cream ko? Na san kin bayyana ice cream ne. Wannan bakin naki yana son shan ice cream. Ya kamata mu je in siya miki ice cream.
A'a, ƙarfe nawa yanzu malam? Ƙarfe 2. Kuma fa muna tare. Kai, kafin lokacin fa ya tafi, ina wayata?
Aminci ya tabbata a gurin kyakkyawa da ta mallaki hankali.
Ko ka san ban san iya yanda zan iya kwatantawa ba? Kawai dai ni na san zai rayu da farin ciki.
Ani daman kullum burina na ga kin samu sabo, saboda a kullum ban da burin da ya wuce na ga na mallaki zuciyarki na yi kane kane a cikinta.
Haba, kar ka damu.
Eh, na kaddara hakan, kuma na kaddara kamar yadda kika buƙata.
Shikenan.
In Allah ya yarda abin da nake buri a kanki, in Allah ya so ya sai Allah ya kaddara haka. Ok, ni ma zan fita ne yanzu. Na gode. Sai mun yi waya.
Ƙarfe nawa yanzu malam? Ƙarfe 2. Kuma fa muna tare. Kai, kafin lokacin fa ya tafi, ina wayata?
Aminci ya tabbata a gurin kyakkyawa da ta mallaki hankali.
Ko ka san ban san iya yanda zan iya kwatantawa ba? Kawai dai ni na san zai rayu da farin ciki.
Ani daman kullum burina na ga kin samu sabo, saboda a kullum ban da burin da ya wuce na ga na mallaki zuciyarki na yi kane kane a cikinta.
Haba, kar ka damu.
Eh, na kaddara hakan, kuma na kaddara kamar yadda kika buƙata.
Shikenan.
In Allah ya yarda abin da nake buri a kanki, in Allah ya so ya sai Allah ya kaddara haka. Ok, ni ma zan fita ne yanzu. Na gode. Sai mun yi waya.
So a rai nake na saka ɗaya, ba kamar ki guna da gaskiya. Da za a buɗe zuciya ta ki ji sunanki ne ya zagaya ko'ina.
So a raina kai na saka ɗaya, ba kamar ka gona da gaskiya. Da za a buɗe zuciya ta kaji sunanka ne ya zagaya ko'ina.
Da sassafe mai yawan suna? Ka kenan neman da aiki ya kama ka ko? Yar aikin ai suna suka tara, kai aure mana. Ba komai. To Allah ya kai mu, ni fa ina ne ina zaman jiran ka. Thank you, Mama.
Anti, wai jiya na ji kina waya kuma kika kwanta cikin farin ciki da annashuwa. Wai me ke faruwa ne?
Saurayin da muka haɗu da shi ɗin nan ne. Kawai sai na ji sansa ya kwanta min a cikin zuciya na, ban san ko me dalili ba.
Tun ranar farko na gane ya kwanta miki a rai.
Sosai ma kuwa, shine je ya kira ni yana bayyana min soyayyarsa.
Ba sai ki yarda mishi ba kawai.
Ko kin san akwai matsala? Matsalar da ke ma ina jin ki a cikin zuciyata ne fiye da 'yan uwata.
Wace irin matsala ce wannan, anti?
Ko kin san yaya Hafiz ya ce yana so na?
Kowa ya fahimci haka ai. To amma kawai yanzu ba a auren dole, ki fito fili kawai ki sanar da shi. Amma ke da alamu bai kwanta miki a rai ba ko?
Ba rashin son sa ba ne bana yi. Sai ka ce ba yayan mu ba ne wanda muke tsoron sa ɗin nan. Ai dole ne zuciyata ta amshi soyayyarsa.
Kar ki samu damuwa. Yaya zai fahimce ki. Wannan abin duk zai fita a cikin zuciyarki. To amma kuma shi baƙon namu da zai zo ya zaki da shi?
Kar ki damu, ni na san yadda zan yi.
Shi kenan.
So a raina kai na saka ɗaya ba kamar ka.
Wa alaikum assalam.
Sanda aiki, Umma.
An dawo?
Na da. Amma Umma ba daɗe ba ko?
A ki daɗe ba.
Okay.
Sai dai bayan tafiyar ku sai na ji wayarki ta daɗe tana yin ƙara.
Allah sarki, na manta da waya a ɗaki. Sai da na je can na duba ban ga waya ba, bari na je na duba a ɗaki.
A fuska ake sani haka ne. Na gaya miki, na sanar miki so halitta ne.
Assalamu alaikum ya ma'abociyar kyau da hankali.
Baki amsa mun ba.
Wa alaikum assalam.
Dama kin san irin wannan tsayuwar abu biyu ne. Ko ana jiran wani ko kuma akwai dai wani abu. Me yake faruwa ne?
Eh, mota na ne ta samu matsala. Na je unguwa ne na dawo sai ta tsaya min a nan gurin.
Haka kawai ta tsaya? Yi mata ki muga? Me ya same ta? Buɗe mun bonnet. Yi mata ki muga?
Kai, amma na ji daɗin zuwanka.
Na zo a sa'a kenan.
To, na gode. Thank you, bye bye.
Da mota.
Aminci ya tabbata a gare ki ya ma'abociyar ki. Anya wannan ba Kamal ba ne? Ba zan koma in duba in ga ko shi ba ne? Ai na ga inda ya shiga, bari na je na duba na gani.
Sannu, lafiya dai ko?
Amincin Allah ya tabbata a gare ka.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya ke ma aboci da kyau da hankali. Ya aka yi, lafiya dai na ga kin dawo?
Dama ka san zan dawo ko?
No. Ko dai ban sanan zaki dawo ba saboda babu wata ta ce alaka tsakanina da ke illa taimakon kawai da na miki, kuma da na miki ne dan Allah. Akwai wani abu ne?
To ni ma dai wata ɗabi'a ce ta fusge ni. Shi yasa ka ga na dawo.
Ɗabi'a kuma?
Mm.
Wannan wace irin ɗabi'a kuma?
Amma dan Allah, ya sunanka?
Sunana Kamal.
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 Dama na zo na ma godiya ne. Na gode akan abin da kamun, Allah saka da alkhairi.
Ok, ba matsala. Ga wayan ki, sa number wayanki so that na je gida sai in kira ki. Wani suna zan saka? Ko da ke zan sa kyakkyawa. Na gode, sai anjima.
Thank you.
Ok, bye bye.
Ban gane mishi ba.
Kamar me kenan?
Ko kin san idan ina tare wadda kika ce min tana da matsala ta lalace min a hanya? Daga baya zo ya taimaka. Kuma kin san sallama.
Rabon mutum in ya ratsa ba zai tsallake ba. Haka nake sanki inda soyayyar ki na ci riba. Rabon mutum in ya ratsa ba zai tsallake ba.
Switch off already. Amma bari na ƙara try.
Haka nake sanki inda soyayyar ki na ci riba.
Kin san waye? Ko dai kai ne wanda muka haɗu da shi ka gyara min mota?
Eh, to yanzu ni ne. Da fatan ban takura ki ba dai ko? Na ji kamar muryarki ta canza, amma da fatan dai ba laifi ne ba ko?
Ai ko da laifi ne, kar ka ɗauka abu ne mai zafi.
Shi ne kaɗai kawai ke buƙata? Shi kenan, insha Allah ba damuwa.
Zuciya ta ki ji sunanki ne ya zagaya ko'ina.
Na yi dace nan masoyi zan yi alfahari.
Raliya, ki kwantar da hankalinki, babu abin da ya faru, kin ji?
Banda abinka Alhaji, yaushe hankalinta zai kwanta? Alhali da magana da kace zaka gaya mata baka gaya mata ba, ta kuma san ko menene ba. Hankalinta ba zai kwanta ba.
Ba haka ake ba. To ai tsakanin ɗa da uba ai babu wani abu na tashin hankali. In kika ji magana tsakanin uba ai sai dai magana ta fatan alkhairi da annashuwa, amma ba magana tashin hankali ba.
Amma kuma na uwa ai yafi.
Sosai ma?
A'a.
Abba, ni dai ka faɗa min ko mummunin shi zan iya ɗauka. Ba zai dame ni ba.
Abba, ni fa.
Ke? Daga yau idan muna magana kar ki sake ki ƙara sa mana baki.
A tera. Saboda yake ita a kayan cefane aka tsinci.
So a rai nake na saka ɗaya.
Ba kamar ka gona da gaskiya.
Da za a buɗe zuciya ta ki ji.
Sana a waje. Sai kin zo.
Ya zagaya ko'ina.
Ina jiran ki.
Ba. Mu je gida, na maka girki sai ka ci.
Gashi yau zan kwashe girki mai
To tsaki jikin ga nan a cikin gidanku yanzu haka ɗin nan. Ok, in shigo? Ba damuwa? To shi kenan, ga nan zuwa.
Da su me yasa kika warkice da zo wannan gidan a wannan lokacin?
Dama ba komai ba ne yasa na taso ka. Ina son ka faɗa min don Allah, menene ainihin sunanka? To don Allah me sunanka?
Sunana Faruk.
Faruk. Akwai matsala.
Matsala kuma? Domin in gaya miki ina son ki. Raliya, ina son ki. Kake min haka. Ta yaya zaki ce min kin ajiye soyayyen wani akan tawa?
Muryan ku ɗaya, komai naku ɗaya. Sai dai akwai abu ɗaya wanda ya fi ka. Ya fi ka kulawa da ni da damuwa da ni. To me yasa ba zan anshi soyayyarsa ba?
Haba Raliya. Kada ki so yanke hukunci. Na san cewa kin gane gaskiya. Amma ki tsaya ki tantance ko shi waye. Me ya zo miki da shi? Me ya zo da shi fannin gaskiya?
In juya
Sannan kuma ki tambaye shi me yasa ya anshi soyayya kuma ya san ba shi ba ne ni.
Ban gane wannan wani irin tambayi kike min. Kin ce waye ni kuma ya suna na asali? Sannan me nake da shi ko kuma wai da me na zo miki? Gaskiya ban fuskanci wannan tambayar da kika min ba. Ko saboda me?
Saboda dalilin wannan.
Kamar ya ban saboda dalilin me? Fatima, ya aka kika zama haka?
Ni ba sunana Fatima ba, kuma kar ka ƙara kirana da Fatima.
To, waye baki wannan waya? Sannan ya aka yi kika samu lambar ta? Ko dama can da ke nake waya a matsayinta?
Wai baka fahimce ni ba ne? Saboda me kake son ka tuhume ni? Ya aka ka samu namba na, kuma ta ina ka samu namba na? Kuma me yasa kake soyayya da ni ba tare da ka san ni ba?
Yanzu da ke sai da za yi haƙuri da Allah mu je mota sai muki bayani. Kin ji?
Na so ta, ita nake so a zuciyata.
Sai na tunani na ya dawo, na tabbatar da kuma haɗi na Allah ne. Ban san ki ba sai yanzu, kuma nake tunanin duk tarihi abubuwan da suka faru. Na gane cewa na yi kuskure, na kasa gane baki ba ce Fatima. Fatima ƙawata ce, ba mu daɗe da haɗuwa da ita ba. Muna waya da ita. Wata rana wani al'amari ya haɗa mana goge namba wayarta a gabanta. Hakan da na yi, abin ya yi matuƙar ɓata mata rai. Daga baya kuma na gane na yi kuskure. Shine da muka haɗu, sai na ƙara bata haƙuri. Sannan kuma na tabbatar mata da cewar ina son ta. Haba sai da. Ai bai kamata a ce na yi laifi ba kuma na dawo na nemi tuba ki ce ba za ki haƙura ba.
Dole ka faɗi haka. Kai da ka manta da ni a rayuwarka, kuma ka goge nambata da take cikin wayarka. Wannan shine so?
Goge nan baki da na yi ba yana nufin cewa na manta da ke a cikin rayuwata ba ne. Har gobe ba zan taɓa manta da ke ba.
Ka kuma goge nambata?
Kamar yadda na faɗa miki a baya, goge nan baki da na yi, ni ma dauriya ce ne na goge nan banki. Saboda ke ma kin faɗa min cewa kin haƙura da ni. Amma ko yanzu kika tambaye ni nan banki zan kawo miki nan banki da ka. Na riƙe ta a cikin zuciyata.
Kada ka min daɗin baki, kuma ba zan ƙara kiranka ba.
Duk da cewa kai abokina ne. Ba ka ce kana da namba na ba? To ka je da ita, in ka je gida ka kira ni.
Sai ya dake. Wato yanzu ke ba za ki haƙura ba kenan?
Haƙuri? Haƙuri?
Shikenan. Na dawo gida. Sai ni kuskure gurin saka namba wayarta. Na saka harufin daidai amma harufin ƙarshe ba daidai ba ne, na yi kuskure. Assalamu alaikum. Hello? Eh? Ina ta kokonto anya daidai ne ko ba daidai ba ne, shine kuma na sa mistake sai na kira number wayarki. Kin ji sanadiyar da aka yi na san ki. Amma dan Allah da Annabi ki yafe miki haƙuri. Kin ji?
Amma kuma ya riga ya wuce.
Kin tabbata?
Ƙwarai da gaske.
Dama na riga na rasa Fatima kuma ai. Kuma dama ba soyayya muke da ita ba. Gashi kuma wannan na riga na faɗa mata ina son ta. Kuma har ta amince da ni. Yanzu me ya dace na yi kenan? Dole na yi wani abu. Dole na tabbatar da na nuna mata ina son ta da gaske. Ai tafi. Dole na yi wani abu. Dole na tabbatar da cewa ina son ta sosai. Wannan ai tafi Fatima komai. Gaskiya ma haka zan yi kawai.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Da ina da kin yi sallama. Wato Raliya, na yi tunanin da an haƙura da abin da ya haɗa ni da ni da ke. Amma sai da na je gida na gane cewar gaskiya ba zan iya haƙura ba.
Wai me kake son ka faɗa mu?
Ina so in gaya miki cewar gaskiya ina son ki. Ita zuciya ba ta da haƙuri in har ba abin da take so aka bata ba sannan za ta iya haƙura.
Baka tunanin shi da nake tare da shi?
Ko ɗaya ba na tunanin shi.
Ba za ka iya ba ma zuciyar naka haƙuri ba?
Zan iya bata haƙuri kuma za ta iya haƙura, amma tabbas in ta tabbatar da cewa ba za a bata abin da take so ba.
Wannan abin ya fi ƙarfina, ka je ka samu mahaifina ka faɗa mishi.
Gaskiya ba zai yi a ce na gini wani ya samu a banza ba. Dole in tsayar da wannan al'amarin gobe goben nan, ba ma sai an jima ba.
Raliya, duk da dai kina sane da cewar ba ni na haife ki ba, amma hakika ina matuƙar alfahari da ke. Kuma ni da kaina ina sane da cewar kin fi dukkanin 'ya'yan da na haifa natsuwa da kamun kai da kuma ilimi. Amma kuma duk da haka, Alkawarin da na ɗaukar wa mahaifinki shi wana ba zan karya shi ba. Ma'ana ba zan yi miki auren dole ba. Zan so ke da kanki ki zaɓi wanda kike so daga ciki, ko kuma da a wani wuri ne, ni kuma zan baki shi a matsayin miji.
Abba, ban taɓa son abin da baka so ba a rayuwata. Ka fifita ni fiye da siyaya. Abba, wallahi duk wanda ka kawo min shi zan aura.
Raliya kenan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alhaji, kai da ƴar tamu ce?
To, Raliya, da yake kin bani wannan dama, to zan iya cewa in ma san kai ne zan yi san kai. Domin ni ba zan so ki mana nisa ba. Zan fi so ki auri ɗan uwanki Hafizu. Da kika ce.
Tabbas Alhaji, wannan zaɓi ya cancanta. Ya yi daidai da duk wani zaɓi da za ka yi ma wannan yaron a rayuwa. Yaro ya ƙere matsara. To Allah ya sa dai Raliya ki amince da zaɓin da Alhaji ya miki.
Ta yi akan duk ai wuka da nama ai yana hannunta. Ga nan tambaye ta, in ta amince to, in bata amince ba kuma shikenan sai a canza, sai a sauya wa gyambo kafa.
Raliya, ina fatan kin amince da zaɓin da Alhaji ya miki. Alhaji, yarinyar nan fa ta amince.
Ta yi haka ake so. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Abzu.
Abba. Na wuni.
Barka da zuwa. Yanzu kake tafi?
Wallahi. Ya gida?
Lafiya galau.
Mai na wuni. Na gajiya.
Ka zo lafiya?
Lafiya lau.
Sanar da zuwa.
Yawwa.
Dan halas ya ƙi ambato. Yanzu nan abban ka yake magana ka sai ga ka ka shigo.
Haka abin yake.
Wallahi. Tun ɗazu ya kamata a ce ma na zo saboda an ɗan samu matsalan gosulo ne.
Ikon Allah.
Shi sa ban ƙara so da wuri ba.
Ikon Allah. Ragin man nan ne da aka yi. Eh, su kuma sai suka ki ragewa, shi isan ya har yanzu abin sai ga ana ta gashi nan dai gashi nan dai. Allah dai ya mai mana zabi mafi alkhairi. Abzu.
Abba. Na wuni.
Barka da zuwa. Yanzu kake tafi?
Wallahi. Ya gida?
Lafiya galau.
Mai na wuni. Na gajiya.
Ka zo lafiya?
Lafiya lau.
Sanar da zuwa.
Yawwa.
Dan halas ya ƙi ambato. Yanzu nan abban ka yake magana ka sai ga ka ka shigo.
Haka abin yake.
Wallahi. Tun ɗazu ya kamata a ce ma na zo saboda an ɗan samu matsalan gosulo ne.
Ikon Allah.
Shi sa ban ƙara so da wuri ba.
Ikon Allah. Ragin man nan ne da aka yi. Eh, su kuma sai suka ki ragewa, shi isan ya har yanzu abin sai ga ana ta gashi nan dai gashi nan dai. Allah dai ya mai mana zabi mafi alkhairi.
So a rai nake na saka ɗaya, ba kamar ki guna da gaskiya. Da za a buɗe zuciya ta ki ji sunanki ne ya zagaya ko'ina.
So a raina kai na saka ɗaya, ba kamar ka gona da gaskiya. Da za a buɗe zuciya ta kaji sunan ka ne.
Da za a buɗe zuciya ta ki ji sunanki ne